Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya karɓi rayuwar mahaifin Maryam Gidado a daren jiya. Wasu 'yan damfara suna yin amfani da sunan Aisha Tsamiya domin su damfari bayan Allah. A safiyar yau Litinin 19 ga watan 4 shekara ta 2021 muka tashi da wani alhini a cikin masana'antar Kannywood na rashin mahaifin Maryam Gidado, wadda aka fi sani da Maryam Babban Yaro.
Ko yaya ƙofa take.
Mahaifin jarumar mai suna Alhaji Jibrin Gidado ya rasu ne a jiya a garin Bauchi bayan ya yi fama da rashin lafiya.
Dai da ƙauna.
Allahu Akbar. Tuni dai an riga an yi jana'izar mamacin kamar yadda Musulunci ya tanadar.
Ƙofa a zuciya sai ta je ta lafiye.
Shafin mujallar fim shine ya kawo mana wannan rahoto. Duk da dai sun wallafa cewa ba su samu cikakken bayani akan rasuwar ba, amma sun samu labarin cewa marigayin ya rasu ya bar matarsa da 'ya'ya waɗanda suka haɗa da.
Nan ƙauna da so suke yi wa zuci.
Daga cikin 'ya'yan nasa har da ita Maryam Gidado wadda ake laƙabi da Maryam Babban Yaro, da kuma ƙanwarta Honorable Hajara Jibrin Gidado wadda ita ce kwamishinan harkokin mata da inganta rayuwar ƙananan yara ta jihar Bauchi. To da fatan Allah ya ji kan Alhaji Jibrin Gidado ya ba wa iyalansa haƙurin jure wannan babban rashi da suka yi. Amin. A wani labari na daban kuma, fitacciyar jaruma Aisha Aliyu Tsamiya tana fuskantar wata barazana daga 'yan damfara. Hakika wannan al'amari ba sabon abu bane, wato yadda 'yan damfara suke yin amfani da sunayen sanannun mutane wajen yin ha'inci da cuta da yaudara domin su karɓi kuɗaɗen bayan Allah. To wannan mummunar ɗabi'a ta 'yan damfara dai ta biyo ta kan jarumar Kannywood Aisha Aliyu wadda ake kira Aisha Tsamiya, inda macutan suke amfani da sunanta a shafin sadarwa na Facebook suna damfarar mutane. To jarumar dai ta fito cikin gaggawa ta ba da sanarwa akan wannan al'amari domin wayar da kan abokan hulɗarta kar su je su faɗa hannun 'yan damfara. Jaruma Tsamiya ta tabbatar da cewa ita kwata-kwata ma ba ta da shafi a Facebook, don haka duk wani shafi da aka gani a Facebook mai ɗauke da sunanta to ba ita bace kuma ba nata bane. Ga dai cikakken bayanin daga bakin jarumar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, ya gida kuma ya ibada. Ubangiji Allah ya karɓa mana baki ɗaya. A gurguje ina son ɗan yi wani magana ba mai yawa ba. Ina son yi magana akan abin da ya shafi Facebook. Duk da dai ina yawan ɗaura cewa bana Facebook. To, a hakikanin gaskiya, ni Aisha Aliyu Tsamiya ban taɓa buɗe sunana ko in ce ban taɓa buɗe wani account da sunana a Facebook ba. Duk accounts da kuma pages ɗin da suke kan Facebook duk fake accounts ne. Ban san shi ba kuma ban da alaƙa da shi. To kwana biyu na akwai abubuwan da suke faruwa idan na yi posting ɗin kayayyakin da nake siyarwa a Instagram ɗina, mutane da suke amfani da sunana a Facebook suka yin screenshot su ɗora, mutane suna ta tuttura musu kuɗi. To duk wanda ya san zai sai kaya ya siya ta Facebook, kar ya ɗauka a wurina ya siya, ba ni da alaƙa da wannan. Don haka jama'a, da Allah kiyaye. Guda ɗaya ne. Duk lokacin da na yi posting ɗin kaya zan sa wannan number a ƙasa. Don haka mutane, don Allah a kiyaye. Sannan account number da suka ringa tura wa mutane GT Bank ne. Ni kuma account ɗin da ake tura mun kuɗi na business ɗina Zenith Bank ne. In dai ba Instagram handle ɗin mu kuka bi na Aisha Beauty Palace ba, ko kuma WhatsApp number ɗin da nake sawa a duk lokacin da na yi posting, apart from wannan babu wani. Kar wani ya zo ya tura kuɗin sa ya zo yana gaya min cewa na sai kaya ta Facebook, na tura miki kuɗi, an damfare ni ko an cuce ni. Idan ka tura, ba ni ka tura ba. Don Allah a kiyaye. Sannan kuma jama'a, albishirinku, yau ne za mu fara promo ɗinmu akan kayayyakinmu. Kar ku sake a baku labari. Mun yi discount ɗin kayayyakinmu. Ku ziyarce mu a shop ɗinmu da ke Kairat Plaza opposite NYC Secretariat.